Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina a faɗin duniya, ina ma kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar dai da kuka sani, sunana Shamsu Shagon Niga. A barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri da nake kawo muku na kundi, wanda a ranar yau a kundin na musamman ne wanda na sadaukar da shi ne ga Biki Sokoto da dukkanin dai wani ɗan gurmaɗa na faɗin Najeriya. Ba kundin kowaye ba, illa ku gani da idon.
Gata da ya kora na jango, ba za ka bugun maza kana hutawa ƙarfe in ga mutum ya
Wato Shagon Jango kenan, wanda ba wai a jihar Sokoto ya fara dambe ba, amma dai ina so ina fara da jihar Sokoto ne saboda abin ya yi sauƙin fahimta ga dukkanin wanda zai kalla. Shigowar Shagon Jango a gidan damben Sokoto, duba da cewa shi ba ɗan dambe ne wanda yake dambe a arewacin Najeriya ba kamar irin Sokoto da Kano, saboda har yanzu dambe bai taɓa kai shi Kano ba. Amma zuwan Sokoto, wannan damben shi ya fara yi da Bahagon Shagon Shago, inda damben ya tashi babu kisa. Wanda kisa na farko da shi Shagon Jango ya yi shigowar shi a cikin garin Sokoto shine kisan da ya ma Abun Inda, wanda wannan kisa da ya ma Abun Inda ba kisa ɗaya ya yi ma Abun Inda ba. Wannan dai shine a na ɗaya kamar yadda kuke gani, wanda a shi gashi Abun Inda ba ƙaramin ɗan dambe ne ba daidai gwargwado, wanda daga nan dai mutane suka fara sanin wa Shagon Jango a ɓangaren Sokoto, ko in ce arewa, saboda kamar yadda na gaya muku ba ɗan dambe ne wanda ke dambe arewa ba. Ba kisa ɗaya ya ma Abun Inda ba, dun bayan da aka yi wancan damben ba shi kenan ba, Abun Inda ya sake zuwa ya nemi fansa wurin shi Shagon Jango, inda dai still wallahi fansar ba ta samu ba, saboda ko a karo na biyu Shagon Jango ya sake aika Abun Inda, duba da cewa shi Abun Inda yana tsaye da kafa ɗaya ne a riƙa yi tare, wanda kuma duk wanda zai tare da Shagon Jango ko Garkuwar Doto ya sani cewa sai ya riga rana faɗuwa, wanda kuma abin da ya faru kenan, inda ya sake kai Abun Inda ya baro, wanda wannan ya tabbatar da kisa biyu kenan da babu ko ɗaya. Wanda yan hakan Salisu Abun Inda ya nemi a ɗauko mai gidan shi fansa kamar yadda kuke gani, amma sai dai shi ma kuma a shagon ya yi nasa halin, inda dai Shagon Jango still ya sumar da shi mummunan kisa. Bayan dai da an walla an yi mugu mugun ɗauki ba daɗi a tsakanin shi a Autan Abin Inda da Shagon Jango, ya ce to amma bari in nuna ma na buge Abin Inda waye kai. Wanda matashin ɗan damben, wato Salisu shi Autan Abin Inda, wannan fa bai kare masa a gwiwa ba, wanda still ya sake dawowa, tabbas cewar lalle lalle fashi fansan nan ta mai gidansa da aka yi ma wannan kisan, a shi yana tunanin cewa sai ya ɗauko ta, inda suka ƙara taka wani dambe duk da yana cikin garin Sokoto, wanda shi kan shi wannan damben dai a shi ne damben da ya sa dole dole a shi Salisu Autan Abin Inda ya haƙura, saboda mi? Saboda abin a Shagon Jango ya ƙara mai kisa na biyu. Wanda wani abin da mamaki da ya faru, bayan da ya bige a shi Autan Abin Inda a rana ɗaya, Shagon Jango sai da ya sake dambe da wani wanda ake kira Dogon Carki. Kun ga dai kisan da yama shi a Autan Abin Inda, kwazam Dogon Carki zuciyar shi ta zo, shi ma ya ce a yi da shi rana ɗaya ne, yayin da shi ma Dogon Carki dai wallahi bai kai labari ba, sai da Shagon Jango ya kai shi ya baro cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda ya ce idan za ka tsaye da ƙawa mu yi dambe, zan yi dambe da kai. Shi kuma Dogon Carki bai fahimci cewa duk za ka yi biye ma Shagon Jango kuna amarya ba, sai ka riga na faɗuwa. Kuma ma dai daga ƙarshe hakan ta tabbata a kan shi, inda shi ma dai Shagon Jango Ya aika shi barzahun 'yan dambe, inda ya mai mummunan kisa. Kwatsam kuma sai ga wani cikin manyan 'yan dambe, ko in ce masu bugawa da duniya ba ta san shi ba, duba da cewa yana wasanni ne kamar abin da ya shahi wuraren Kebbi, shine Dogon Baura, inda Shagon Jango a shi kan shi Dogon Baura bai sha ba, Shagon Jango ya bige shi. Yayin da dai ya biyo Shagon Jango ɗin nan za a yi tare, wallahi sai dai ji ana tada shi, amma bai san me ya faru ba. Kakka, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yayin da ya mai mummunan kisa, la haula fi sha'atillah, wanda aka yi ta neman ransa da kireda, wanda wannan ba shi kaɗai ne fa kisan da shi Shagon Jango ya ma Dogon Baura ba. Dogon Baura shi kan shi ɗan dambe ne mai zuciya, sai da ya zo ya sake neman fansa fa a wurin a shi Shagon Jango, wanda ga ɗan Khalifa nan, wanda shi ma Shagon Jango ya bige shi a nan cikin garin Sokoto. Wannan shine dambe na biyu da shi a Dogon Baura ya zo neman fansa wurin shi Shagon Jango, amma dai cikin ikon Allah kuma shi kan shi fansa bata bayo ba, inda shi ma dai ana ci gaba da tare ɗin nan bai kai labari ba. Wayo wayo, wallahi Shagon Jango ya kai shi ya baro cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wanda bai wuce sakan a 10 da fara wasa ba. Yaƙi ya fara yan ƙasa a Sokoto, inda still dai shi dai Sakwara na Shagon Abu shi ma ya shiga, wanda sun yi dambe uku ne da shi zuwa huɗu da shi Shagon Jango, amma dai ya bige a Sakwara kisa biyu kamar yadda kuke gani. Wannan shine a kisa na farko da yama Sakwara na Shagon Abu, wanda an yi shi ne a cikin gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi gaji Sakwara dai ya tabbatar da cewa shi fa kai bai yadda ba, lalle lalle sai ya dawo ya ci gaba, inda ya sake dawowa kuma, wanda shi kashi dai Sakwara a haka aka je ya riƙa biye mashagon Jango ɗin ana yin tare, yayin da Shagon Jango ya kai shi ya baro shi mummunan kisa. La ilaha illallah. Ga masta kwance ya gaza tashi, wanda shi kashi Shagon Jango bai ji daɗin wannan kisan ba, kisan ya ɓata mai rai. Wayo, la haula wala quwwata illa billah. Hannu bala'i ne wallahi, sai ka ta cikin hayyacinka, saboda wani lokacin fa sai ka ma farfado ne ake gaya ma cewa ai kayan dambe da wani ma ya bige ka. Wallahi ba za ka san ma ka an yi ba. Ana cikin dai wannan ya bige Autan Musan Gyalange. Wannan kuma Audullahi ne Shagon Bahagon 'Yan Sanda, wanda yana saukowa a cikin gidan damben Sokoto ya nemi fansa wurin Shagon Jango, wanda daman Shagon Jango suna ya mai kisa biyu ba ko ɗaya, inda Shagon Jango shi ma ba tare da wani ɓannan lokaci ba, duba da ya ɗan tsaye da kafa tai a aka kai shi a aka baro. La ilaha illallah. Wanda daidai cikin garin a Sokoto ne, ku riƙe shi, cikin garin Sokoto ne, wanda kafin zuwan Sokoto wayannan su ne kisa biyu da shi Shagon Jango ya yi ma a Abdullahi, wanda wannan ya mai shi ne a wani damben gasa da aka samu su a Lagos, marabar Lagos, wanda a kusan zan ce a wannan gidan damben a nan aka fi sanin Shagon Jango, kai hadda su a yi kullun, saboda a yi kullun Garko Goje ɗin da ake cewa, wato Aminu Kaura Goje ne mai gidan damben Alaba. Wannan shine kisa na uku kenan wayanda dai shi a Shagon Jango ya yi ma Abdullahi Shagon Bahagon 'Yan Sanda, wanda Abdullahi ya tashi yana complain, wanda kila wallahi bai ma san an yi dambe an bige shi ba, wanda da na gaya muku hannu da ma hake kai ya kai wani matashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ya sake a barowa, yanda yake taka rawar shi yana bubuɗa, wanda kuma wallahi tallahi a dole ya yi. Wani abin mamaki da abin jinjina ga Shagon Jango shine Shagon Jango fa a Lagos ya yi dambe uku rana ɗaya, inda ya kisa uku. Wannan kisa na ɗayan kenan da ya rana a rana ɗaya ne Shagon Jango fa ya kisa uku, ya bige mutum uku rana ɗaya. Ga na biyu nan dai still, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga na uku, wanda shi na ukun da aka bige wannan na biyun ne. Akwai na uku wanda shi da aka bige shi ma wallahi an jima ana neman ransa. Wannan shine na'am, wanda da aka bige shi an jima ana neman ransa bai dawo ba, wanda da yawa cikin mutane sun yi tunanin ma cewa ya bakwanci barzahu, yayin da a ko ina magoyan bayan Gurmaɗa na cikin wannan gidan suka miƙe suna farin ciki suna murna duba da wannan yaƙi da nasu Gwarzon ya yi kisa uku rana ɗaya, wanda ba kowa ke da wannan jaruntaka ba. Haka zalika Dogon Dage shi ma bai tsira ga hannun Shagon Jango ba, inda Shagon Jango shi ma ya bige shi, wanda ba kisa ɗaya Shagon Jango shi kan shi ya yi mai ba. Wannan shine kisa na farko wanda sun yi shi ne a damben kasuwa, la haula fi sha'atillahi, inda ba tare da wani dogon ɓannan lokaci ba Shagon Jango ya kai shi a ya baro, wanda wannan ba shi kaɗai ne kisan da ya yi mai ba, saboda ta sake haɗa shi da damben gasa shi da Dogon Baran Dage ɗin dai, inda dai still Shagon Jango ya sake a bige Dogon Dage a cikin gidan damben dai na nan Alaba, wato gidan Aminu Ƙaura Goje, wanda ke a babban birnin Legas, kamar yadda idanuwan kuwa suke gani, wanda shi ma idan za ku lura ya tsaya ne, ya tsaye da kafa a ci gaba da amare da Shagon Jango, yadda yana samun ka kullun shi wallahi dan uwan giya ne. Hai jama'a, ba tare ɓannan lokaci bai kai shi baro. A Aljanin Bagon Nasarawa yana daga cikin abokanan a damben Shagon Jango tun tasowar shi yana ƙarami sosai, inda gaskiya Shagon Jango ya fi sa a buge a shi Aljanin Bahagon Nasarawa, saboda wannan kisa ne mai wanda kamar an cirewa a Aljanin Bahagon Nasarawa rayuwa, wanda kisan da ya yi mai zai kai biyar. Wannan na ɗaya ne. Haka zalika ga wani dambe da shi dai Shagon Jango kuma ɗaya ma shi Aljanin Bahagon Nasarawa ya ƙare a da shi, wanda a ganin haka Shagon Jango ya bubuɗa har ya je gaban 'yan dambe na ɓangaren Jamus ya buɗe gaba, yayin da a haka sai da aka samu wani wanda ya ce, "Kai, ƙarya kake, billahi lazi ba aika ba, cika hannunka mu je." Da Shagon Jango dai ya bubbuɗa wa shi da yake cikin a isa duban da aikin da ya yi, wanda haka zalika wata ɓanna ce fa nan. Ku duba yadda ka san an cire rayuwar ɗan adam, wanda wannan kisan ya yi muni iya munin da ake kira muni. Haka zalika Shagon Jango da ya bige a ɗan Najib na Autan Ɗan Bunza. Wannan ɗan Najib ne, ba Autan Ɗan Bunza ne ba, wannan ɗan Najib ne wanda ake kira Garkuwar Autan Ɗan Bunza, inda shi ma ya bige shi dai a wannan gidan na Alaba, gidan Aminu Ƙaura Goje, national chairman na ƙasa, yayin da ya bige da ya bige mutum, mafi yawan lokuta Shagon Jango zai ci gaba taka rawar shi ne. Ya bige a Dogon Musan Kaduna a cikin gidan damben Daidai, wanda daga bayan nan ne inda ya mai mummunan kisa abun ba kyau, wanda an jima ana neman rayuwarsa, cikin ikon Allah da ya kaddara yana da kwana gaba a iya dawo. Amma dai duk yadda ake kira mummunan kisa ya yi muni, inda sace shi ya ɗauke shi ga baki, la haula wala quwwata illa billah, ya kai shi ya baro, inda yan uwa suka zo suna kwasa shi, wanda wannan kisan wallahi ya yi muni iya muni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hai jama'a, Bahagon Biyu shi ya fara bige Shagon Jango, amma Shagon Jango sai da ya biya shi kisan shi. Ku duba wani mangare da ya mai, inda ya kai shi ya baro. Bayan da ya biya bashin shi na kisan gudan da ya mai, ya ce kuma don kyautatawa ba zan baka haka ba, zan ƙara ma gyara, inda ya sake ɗauke shi dai kamar da kuke gani cikin gidan damben Ala Zuma da ke Diye Diye Abuja. Wannan ya tabbatar da kisa kenan na biyu da Shagon Jango ya yi ma shi Bahagon Biyu, wanda wannan kisan ya ɓata mu Bahagon Biyu rayuwa ba kaɗan ba. Sai da ya ɗago hannu kamar zai naushi Shagon Jango, Shagon Jango ya ce, "Ya za a yi faɗa da kai batun da ni na bige ka?" Wanda a damben bai ƙare a nan ba, kisan ba fa shine na ƙarshe ba, don ya sake still buge shi cikin gidan damben dai nan Alaba, inda zuwa ɗaya mai wallahi ya ƙare da shi Bahagon Biyu ɗan Sama'ila, inda a halin yanzu kenan dai ya yi ma Bahagon Biyu kisa uku, yayin da Bahagon Biyu ya yi mai a kisa ɗaya. Yakin bai ƙare nan ba, Shagon Jango ya buge wani matashin ɗan dambe wanda ake kira Kwalara Hadeja, wanda duk wanda yake kallon damben a Lagos to ban da haufi a shaken bata ji mu ba, shaken bata ji mu bane wannan, wanda kisa biyu Shagon Jango ya mai, shi ma ya ma Shagon Jango kisa biyu. Haka zalika ya bige Shagun, wanda wannan kisan akwai abin ban dariya gare, don bayan Shagun ya faɗi sai da ya ta marisa a saman iska, wanda idan kafafuwan shi dai suka kasa imai, wanda ku duba, kayya, la haula fi sha'atin lahi, kayya kayya. Shagon Jango ya bige mai ƙarfin tayi, wanda wannan kisan dole dole zaka jinjina ma shi ma Shagon Jango a kan shi, wanda ke tabbatar da cewa shi jarumi ne wanda.
Shi dai a mai ƙarhin tayi matashin ɗan dambe ne ƙaƙƙarfa kamar yadda shi Shagon Jango yake jin kan shi, amma dai rashin tambaya tana cikin abin da ke ƙwaruwar shi da kuma rashin dubara, wanda dai wannan kisan duk yadda ake kira sa kiran kisa mai muni ya kai. Shagon Jango still ya bige aljanin Ali Kanin Bello a cikin gidan damben dai na nan Alaba, inda idan ka kalli yanayin damben za ka ga Shagon Jango kamar da fushi yake damben. Shagon Jango ba a ma abokin dambe fushi, ba a rena mutum, kai ci gaba da a fushi a dambe, wallahi wata ran ka bige wata sai an bibige ka. Wanda da ya kare da shi dai autan Ali Kanin Bello abin da ya kamar a wasa. Haka zalika wani dambe mai matuƙar burgewa da ban sha'awa shine idan aka taka dambe tsakanin Shagon Jango da kuma Sadiq Shagon Bahagon Manca, wanda aka nan ya ɗauki ba daɗi, abin ba a magana, la hawla wala quwwata illa billah. Wanda dai a yanayin da a record na dambe, shi dai Shagon Jango ya yi ma Sadiq kisa ɗaya, yayin da Sadiq bai rama ba, wanda sun jima a yanzu kuma an dan ɗau tsawon lokaci ba su sake a dambe a tsakanin su ba, wanda tabbas wannan damben yana birge 'yan kallo. Ko ba a kisa ba, in dai har dambe ka zo kallo, to tabbas tabbas za ka ga an biya ka. Turmi ɗaya ma idan aka yi ma haka, wallahi tallahi ya isa, wallahi ya isa. Sai dai kawai idan kana da abin alkhairi ka ɗauka ka ba wa yaran nan, amma lallai turmi ɗaya nasu ya wadatar da ke, saboda dambe ake ba ƙarami ba. Wannan shine kisan da Shagon Jango ya matashin ɗan dambe na ɓangaren kudu wanda ake kira Kwalaran Hadeja, wanda ya yi aka ƙoƙarin shi, amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci dai a shi Shagon Jango a ya ƙare da shi. Bayan da ya taso yana faɗin ba kisa ne ba, Shagon Jango ya ce a koma. Ƙarshe dai sai ya mai kisan a rabani da yaro, kamar yadda idanunku suke gani, inda daga ƙarshe dai da ya kwance sai ya gaza tashi, wanda duk dai an yi ne a cikin gidan damben na Alaba da ke Lagos. Yaƙi ya fara girma, inda Shagon Jango ya bige Silakan ɗan Najeriya, duk da shi kan Silaka a ya bige Shagon Jango a wannan gidan, amma dai wannan kundin Shagon Jango ne. Saboda haka wannan shine kisan da Shagon Jango ya yi ma Silaka Bahagon ɗan Najeriya, wanda a wani dambe ne na kuɗi da aka samu su a nan dai Alabar Rago, gidan National Chairman Aminu Kaura a Goje da ke babban birnin a Lagos, kamar yadda idanuwan ku suke gani. Shagon Jango wani ɗan dambe ne wanda idan dai har zaka ji a ya kai Silaka ya baro, idan zaka ji amarya da Shagon Jango, ga Silaka ce yana riƙon jirebi, in ka bincika Silaka bai ma san an yi damben ba ya faɗi. Wani babban abin jinjina kuma sun shi ne kisan da a shi Shagon Jango ya ma Autan Kudawa, wanda shi ma dai nan dai gidan damben ne na Alaba. Duba da Shagon Autan Kudawa ba ƙaramin ɗan dambe ne ba a duniyar dambe gaba ɗayanta, wanda wannan dambe an yi shi ne gaban shi Aminu Kaura Goje, wanda za ku ga gashi riƙe da takobin shi, harkar ta ƙauranci ta taso, inda dai ya kai Autan Kudawa ya baro, inda Autan Kudawa tsaye da kafa ana jefa in jefa, ya kai Autan Kudawa ya baro, inda wannan ke tabbatar da ƙarin jarumtakar Shagon Jango ta fito, wanda ke tabbatar da cewa babu wasa jarumi ne. Rigiji gwabji dan dambe na gaba dai shine a ayi kullun Garkuwa Goje, wanda a wannan damben Shagon Jango ya buge shi. Dambe ne na kuɗi da aka yi dan dai gidan dai shi a Aminu Kaura Goje, wato mai gidan shi a kullun, saboda a kullun ana kiran shi da Garkuwar Goje, wato Aminu Kaura Goje kenan dai, wanda a kullum matashin ɗan dambe ne wanda yanzu idan baka ce shi ne na ɗaya a ɓangaren Jamus ba, insha Allah za ka sa shi na biyu ko na uku. Amma dai Shagon Jango a ya bige shi a wannan damben da suka taka, la ilaha illallah, yayin da an ciyo iya ciyowa, kowa ya dake wani, amma dai daga ƙarshe a Shagon Jango shi ya yi nasara ya bige ai kullum Garkuwa Goje, wanda ba shi kaɗai ne kisan da ya ma ai kullum ba. Wannan shi kan shi kisa ne wanda ya ma ai kullum tun a Ibadan, tun suna ƙanana, kamar yadda idanuwanku suke gani, duk da yanayi na rashin quality na hoto na wannan wurin, amma dai kisa na biyu kenan. Shagon Jango ya bige matashin ɗan dambe mai kawo ƙarfi, wanda yana daga cikin wayanda muke tunanin cewa a za su haska a sabuwar shekara, ko kuma in ce bayan sallah an dawo, wato Bahagon 'yan sanda baki, wanda Ya bige Bahagon Zainayanu, inda Shagon Jango ya mai mummunan kisan da ake kira kisa, wanda ya yi shi ne a gidan damben biye biye. Bayan da Shagon Jango ya dawo Sokoto, still Shagon Jango fa ya sa ya bige Kaddara Autan Dan Banza, wanda yana daga cikin wayanda sukan dan ba shi Shagon Jango a wahala a yanayin dambe. Amma dai me daga ƙarshe dai shi kan shi Kaddara Autan Dan Banza dai ya dafa, wanda dama shi yanayin faɗuwar shi haka take. Autan dan Kaddara Autan Dan Banza ba za a ga an bige shi wanda za ka ce a ai gashi an bige shi, ai ya faɗi har sai an tada shi ba, inda idan za ka gani gwiwa shi kawai ta taɓa ta dawo. Babban jarumin wannan gidan dambe na Tambuwal Ɗan Sokoto shine Bahagon Ramadan, wanda ya bige Bahagon Umaru kisa biyu, ya bige Bahagon Buma kisa uku. Sun yi tayi da Shagon Jango, Shagon Jango bai sha da daɗi ba. Amma a wannan damben wanda yana gab da zuwa hutun sallah, inda ranar nan dai a gaddama ta ƙare, inda shi Shagon Jango ya bige Bahagon Ramadan, wanda wannan kisan ya ɓata ma Bahagon Ramadan da dukkanin wani supporter na ɓangaren Jamus rayuwa, duba da cewa a Bahagon Ramadan shine jarumin su, kuma a sun yadda da shi, yanzu sun miƙa mai komai. Amma dai sai da a Shagon Jango ya bige shi a gidan damben Sokoto, wanda shi kan shi Bahagon Ramadan ranar sai da ya kuka da idonsa. Wannan kisan ya ɓacin rai, ya ɓata mai rai, kamar irin yanayin kisan dai, wanda wallahi wannan kisan ina da tabbacin yana daga cikin dambayan da idan aka dawo, wanda shi dai Bahagon Ramadan ya je hutun azumi da ɓacin ran wannan kisan, har koke-koke yake son ya yi da sauransu, inda Baba Audu Makaɗi ya zo ya bige shi, ya ce mai gara Allah gafara, kai da ka bige mutum ya fi mutum 30, kawai daga an bige kai za ka yi kuka, kai bakon faɗuwa ne. Duk wanda ake aka lissafa ke lissafa riba, to babu shakka wata rana fa wallahi tallahi sai ya ƙirga asara. Shagon Jango wanda a ya je hutun azumi da takaici kuma da neman fansa ga wasu 'yan dambe, kamar wannan wanda ya bige shi a halin yanzu, wato Bahagon Shagon Shago kenan, wanda ya bige shi a gidan damben Sokoto, wanda a lokacin ba a yi tunanin ma yana daga cikin waɗanda za su iya bige Shagon Jango ba, wanda a nan kuma still ba fa kisa ɗaya ta ƙare ba, ya sa ma ya ƙara ma Shagon Jango a kisa ɗaya, inda ya zama na cewa kenan ya ma Shagon Jango kisa biyu. Shagon Jango shi kuma bai bige shi ba, wani mummunan kisa ya yi ma a Shagon Jango a cikin filin, wanda na biyunsu shine a wanda ya fara bige shi a Shagon Jango zuwan Sokoto, wato Musa Alak Kanan Bello, wanda shi ma ya maya Shagon Jango kisa biyu ne. Wannan shine ɗaya daga cikin kisoshin da ya yi ma a Shagon Jango, inda ya wuce wurin faɗuwa, ya wuce da Zurkan na Jaruman Dambe TV suka faɗi bayan fili tare yana ɗaukar dambe. Haka zalika sai kuma na ƙarshe-ƙarshe zan ce shine damben da aka yi tsakanin a Dogon Messi da Shagon Jango, wanda da wannan damben an buga shi ne a cikin gidan damben Birnin Kebbi na wata gasa da an kai ta dambe tsakanin jihar Sokoto da kuma a jihar Kebbi, inda dai ƙarshen wasan jihar Kebbi ita ce ta yi nasara. Amma dai a wannan damben a Shagon Jango, Dogon Messi ya mai mummunan kisa wanda an yi shi ne a cikin gidan damben a jihar Haka kuma Shagon Jango ya bige wani ɗan dambe da ake kira Ɗan Baba ne Bahagon Lokobi a wani damben safe da aka yi a damben auren abin inda. Babban abin da Shagon Jango yake alfahari da shi a koyar da yaushe duk zai yi magana shine dambe wanda ya yi shi da Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda a nan cikin Alaba, inda kuma aka yi damben aka ƙare, a shi Shagon Jango bai faɗi ba, wanda tabbas tabbas a za ka yaba mai dun ba dambe ɗaya ne.
Zabarmawa suna kallon ka. Alasun Garkuwar Bagon 'Yan Sanda. Shema gwamnan Doli ya zamna ya ce wallahi tun da ka zo babu rizal.
Wannan wani abu ne da za a yi jinjina masa Shagon Jango saboda
Wallahi Alasun Jamus sun kara suna jiran rizal. Shagon Jango Gurmaɗa zai kalle su suna ihu suna jira.
Dukkanin wanda ya san a Shagon Jango ya san shi ne da shi da Bahagon Umaru da kuma wani ɗan dambe matashi wanda ake kira a Autan Cindo, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗauki rayuwar shi a wani dambe da suka yi da shi da Bahagon Ramadan.
A Benin, wanda a wannan damben shi ya yi sanadiyar a rasuwar shi a wato Autan Cindo kenan a cikin gidan wannan gidan damben ne na Benin, wanda daga farko ba a fahimci me ke faruwa ba dai, amma dai da ƙarshe Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi abinsa, kamar yadda na san da yawa cikin mutane maybe sun sani, wanda wannan shi ne a damben a yadda suka so. Ga Bahagon Umar nan, ga shi Shagon Jango, Bahagon Zayan da sai kullum dai ana tattaɓa shi, suke cewa shi wanda suka yi dambe ya mai hannun shi. Daga baya kwatsam sai kuma suka sake haɗuwa su uku, ko in ce wanda ya zo ya maye gurbin shi Autan Cindo shine Bahagon Buma, matashin ɗan dambe wanda a yanzu shi kan shi tauraruwar tasu ka bugawa, wanda suka dawo still su uku Dutsen Murhu, wanda suke bayani akan cewa lalle lalle idan dai a ka fici ɗaya baka fici ɗaya ba, wanda wannan shine abin da ke faruwa. Bahagon Ramadan ya bige, ya yi ma Bahagon Buma kisa uku a nan Sokoto, kuma ya yi ma Bahagon Umaru kisa biyar idan ka haɗa dan bayan da suka yi gaba ɗaya a rayuwarsu. Amma kuma shi Shagon Jango daga ƙarshe dai sai da ya zo ya bige shi a Bahagon Ramadan. Amma fa akwai mutum ɗaya da ya bige su uku, shine wanda ake kira Dogon Jamus, wanda aka fi kira kuma da Ɗan Zakalkala, wanda shine kaɗai matashin ɗan damben da ya bige waɗannan ɗan damben guda a uku, inda wannan kisa ne wanda ya ma Bahagon Buma a cikin garin Sokoto. Haka zalika wannan kuma shine kisan da ya yi ma a Shagon Jango a Lagos, a nan gidan damben Alaba da ke Lagos. Ba nan ya tsaya ba, still kuma a wanda wannan kisan wallahi makallata sun ji daɗin shi, musamman na ɓangaren a Jamus a wannan dambe. Dalili kuwa saboda jaruntaka da ɓannar da shi Shagon Jango ke musu a cikin wannan gidan, wanda still wanda ya rage Bahagon Umaru, shi ma dai Ɗan Zakalkala ya bige shi a gidan damben Sokoto, wanda ya zama na shi kaɗai ne fa ya ratsa Dutsen Murhu ɗin nan guda uku nasu, wanda dukansu ya bige su kuma daga ciki. Amma Shagon Jango fa ya bige Ɗan Zakalkala, wanda ku sa shi a lissafi, Shagon Jango ya bige Ɗan Zakalkala a Kano, a can a Alaba ɗin. Wannan kuma shine wani mummunan kisa da yawa Bahagon Umaru a nan cikin garin a Sokoto. Da wannan jama'a nake cewa ina godiya ga kowa da kowa wayanda suka kasance suke tare da mu a koda yaushe. Kamar yadda dai na yi bayani, wannan shirin na sadaukar da shi ne ga Jabiru Sada, wanda aka fi sani da Bigi Sokoto, dukkan wani dan Gurmada na faɗin a Najeriya. Da fatan Allah Ubangiji ya sa an sha ruwa lafiya, kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu. Kuma ina jiran na siga daga ɓangaren Gurmada. Da wannan nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne Shamsu Shagon Diga. Ku kasance da mu gobe don ganin a kundin da za mu kawo muku, wanda yana daga cikin manya-manyan kundayen da ni dai na tsara. Da wannan ni Shamsu Shagon Diga nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.